Tafiyar ƙaddara, babi na 9. Bismillahirrahmanirrahim.
Bayan sun gaisa ɗakin suka bar musu su biyu, ganin Zulaihat ba za ta yi magana ba dole shi ya fara magana cikin natsuwa. Zulaihat, ya kamata ki dawo gida haka nan tunda jikin naki ya yi kyau. Ba zan iya komawa gidanka ba tare da Nusaiba ba. Allah kaɗai ya san halin da suke ciki. Tana raye ko kuma ta mutu Allah masani. Ta ƙarasa maganar hawaye na gudu a kumatunta. Ki daina wannan maganar, insha Allah ba ta mutu ba. Yanzu haka daga gidan iyayen Ammar nake, domin sanin ta yacce za mu saka a fito mana da yaranmu daga ƙasar can. Jin abin da ya faɗa da sauri ta share hawayenta. Abban Nina, da gaske kake? Ƙwarai kuwa, shi ya sa ma nake so ki koma gida, domin duk wani motsi da za a yi a yi shi a kan idonki. Abban Nina, jira ni in haɗa kayana mu tafi. Ta ƙarasa maganar tare da ficewa daga ɗakin. Murmushi ya yi a zuciyar shi cike da tausayinta. A fusace mutumin ya kalli Fu'ad. Tsautsayi ne ya saka cutar ta yi yawa a ƙasarmu, don a yadda na shirya sai kun koma ƙasarku sannan ta kama jikinku ta yacce za ku yaɗa wannan annobar da kanku. Amma duk da haka na ci riba, domin ta kanku cutar ta fara aiki. Ya ƙarasa maganar tare da tuntsirewa da mahaukaciyar dariya. A fusace Fu'ad ya rarumi wani ƙarfe da ya gani a gefen shi tare da saukewa mutumin a kai. Wata gigitacciyar ƙara ya kurma tare da sakin John. Da ƙyar John ya rarraba ya dawo ɓangaren su Fu'ad, don ba ƙaramar shaƙa ya sha ba. Ganin mutumin kwance ya fita a hayyacinsa, nan suka fara hangen inda za su gudu, don in suka bari ya dawo a hayyacin shi, to fa kashinsu ya bushe. Kamar tafiyar zombie nake ji, Dr. Hana ta faɗa a firgice. Juyawar da za su yi nan suka hango wasu zombie guda biyu, da alamun yunifom ɗin ma'aikatar ne a jikinsu. Kafin ka ce me sun yi wa mutumin nan dirar mikiya, tare da fara fatattaka naman jikin shi. Ganin abin da ya faru nan su Ibna suka runtuma da gudu, ba tare da sanin inda suke nufa ba. Dakatawa suka yi tare da zubewa a ƙasa, suna mayar da numfashi. Anya za mu tsira daga ƙasar nan? Ibna ta faɗa hawayen wahala na bin fuskarta. Insha Allah za mu koma gida mu nemi gafarar iyayenmu. In muka mutu cikin wannan halin akwai matsala. Fu'ad ya faɗa tare da taɓa wani abu da ya gani a gefen shi. Wata irin ƙara ce ta yi ma kunnuwansu dirar mikiya, tilas suka toshe kunnuwansu. A hankali ƙarar ta riƙa ragewa, hannuwansu suka janye cike da tashin hankalin abin da za su yi tozali da shi. Wata ƙofa ce suka gani a buɗe. Daga inda suke za su iya hango yadda wurin ke fitar da tururin sanyi tamkar a firiza. Da mamaki suke kallon wurin, don tun da suke ba su taɓa ganin irin wannan wurin ba. Mu shiga mu ga in za mu samu hanya, cewar Hana. Anty sanyi. Hanan ta ƙarasa maganar leɓɓanta na kyarma. Yi haƙuri Hanan. Insha Allah mun kusa barin ƙasar nan. Fu'ad, tsoron wurin nan nake, mu gudu kada a ce wata musibar ce ta tunkaro mu. Ibna ta ƙarasa maganar tare da saɓa Hanan a kafaɗa. Dole ta ciki za mu bi. Abu ɗaya nake so mu sani, maganar guje-guje ta ƙare, domin ba rayuwa sai an sadaukar da rayuwa. Mu ci gaba da gudu ba in ana so a rayu dole a yi wasa da rayuwa, a yi faɗa domin fafutukar a rayu. Fu'ad ya faɗa cikin ƙarfin gwiwa. Yana buƙatar makamai faɗa. Ko kana nufin haka za mu yi faɗa babu abin kare kai? John ya faɗa a hasale. Wani ƙarfe da ke gefen Hana ta jefa a gaban shi. Ga makami, ta faɗa fuskarta a haɗe. Babu yacce ya iya haka ya duƙa ya ɗauki ƙarfen, don shi abin da ya so shi ne ya kunyata Fu'ad, ya nuna ai babu makamin da za su kare kansu, domin Fu'ad ya janye maganar da ya yi, don shi tsoron faɗa yake. Maganar Fu'ad ce ta dawo da shi daga duniyar tunanin da ya lula. Mu shiga ciki, duk rintsi kada ɗayanmu ya ware, ta haka ne kaɗai za mu iya ba kanmu kariya da yardar Allah. Tunkarar wurin da suka yi wani irin sanyi ne ya daki fatar jikinsu, nan suka fara wata irin tsuma, amma duk da haka sai da suka ƙarasa shigewa. Tsintar kansu suka yi a wani faffaɗan wuri, ga wasu irin jibga-jibgan inji a
masu kama da mota, amma kuma ba mota ba ce, domin su dai waɗannan injina tamkar firiza haka suke, sai dai su ilahirin jikinsu gilas ne, ta yacce kana kallon duk abin da ke cikinsu. Wani irin hayaƙi ne yana cure jikin shi yana tuƙuƙi tamkar zai fasa gilas ɗin ya fito. Sanyi, John ya faɗa leɓɓan shi na karkarwa, haƙoransa na haɗuwa da juna. Ka fi mu jin sanyin ne ko kuma baƙi ka fi mu ne?
In za ka iya haƙuri ka yi, in kuma ba za ka iya ba sai ka yi duk abin da za ka yi, Hana ta faɗa a fusace. Kamar fa motsi nake ji, Fu'ad ya faɗa tare da kallon wasu ƙananan ƙofofi da ke buɗewa. Ja da baya suka fara yi cikin firgici. Su dai waɗannan ƙofofi tamkar taga haka girmansu yake, daga ciki kuma iya wurin zaman mutum ɗaya ne. Ƙara suka fara ji alamun na'urar wurin ta fara gargaɗi, nan da lokaci kaɗan injinan wurin za su tarwatse. Muna gargaɗin duk wanda ke a wurin nan da ya shiga cikin ɗakin mun tsira kafin faruwar haka. Rufe bakinta ya yi daidai da watso wasu makullai. Riga-rigan ɗauka suka yi kowa na ƙoƙarin buɗe ƙofar shi. Ibna ba ta damu da rayuwarta ba, sai da ta tabbatar da ta saka Hanan ciki ta kulle kafin ita ma ta shiga cikin tata ƙofar. Suna gama shiga suka ji na'urar ta fara ƙidaya. Kafin su ankara kowacce ƙofa wani irin gilas mai ƙarko ya rufe ƙofofin. Lokaci ɗaya suka ji injin da suke ciki ta rubza luuu an yi ciki da su. Ihu suka saki gaba ɗayansu, kafin a yi ƙasa da su. Sai ga su an yasar da su wani waje mai ɗan nisa da wajen. A some suke su dukansu. Ihu da kururuwa ce ta fara farkar da Ibna da ke rungume da Hanan. A zabure ta miƙe tana fasa wata gigitacciyar ƙara. A gigice sauran suka miƙe suna bin ta da kallo. Ganin inda take kallo tana ihu ne ya sa ba shiri suka waiga suna duban wajen. Wani irin busasshen miyau John ya haɗe. Ba shiri ya doka uban tsalle sai ga shi kusa da Hana, kamar zai shige mata jiki, saboda masifar da suke gani. Gani suka yi wannan mutumin mai wajen nan da suka shiga har da shi suka faɗo wajen. Wani zombie wanda da alama ya daɗe da komawa, kamar ma ɗaure yake da sarƙa, kwancewa ya yi. Fuskarsa ba kyan gani, rabinta an cinye ga wasu tsutsotsi suna bin rabin fuskar. Idonsa kuwa shi ma ɗaya babu ƙwayar idon, ga wani irin miyau mai kamar jini ko gulama yana fita ta bakinsa. Kai tun da suke ba su taɓa ganin zombies mai abin tsoro ba irinsa. Durƙushe yake a kan mutumin nan ya farka tsakiyar cikinsa, tare da saita inda zuciyarsa take, ya fiddo da ita sai ci yake bakinsa ya ƙara ɓaci da jini, sai dalala yake. Shi ne Ibna ta tashi ta yi tozali da shi. Abin ya gigita mata kwanya. Wata harara Hana ta buga ma John, tana ɗan matsawa gefe da shi. Ai da sauri ya ƙara matsawa jikinta sosai, jikinsa sai kyarma yake. Wani dogon tsaki ta kuma ja, tana cewa wai kai John miye kake haka ne? Na koma can ka kuma matso ni. Ko nufinka ni ce wacce zan iya kare ka idan ya taso ne? Ai kai ne wanda zai iya kare kansa, don haka malam da Allah ka daina wani shisshige mini, ka ji na gaya maka. Ke fa wallahi na lura dama yanzu ba ƙaunata kike ba, so kawai kike ki ga na mutu ki auri wancan guy ɗin. To aniyarki ta bi ki wallahi ni ɗin nan ba zan mutu ba. Maganarsa ce ta maƙale ganin zombies ɗin ya taso yana nufo inda suke, ya gama da gawar mutumin nan. Zabura Ibna ta yi tana komawa bayan Fu'ad, shi ma da ke tsaye hankalinsa a tashe, domin shi ma dai tun da yake bai taɓa ganin zombie mai haɗari ba irinsa. Kafin su yi wani yunƙurin guduwa ya yi wani uban tsalle, sai ga shi ya cafke ƙafar John. Wata irin kururuwa tare da wani irin ihu mai ƙarar gaske John ya saki, yana cewa wayyo Allahna na shiga ukuna ku taimake ni, ba na son mutuwa a hannun zombies, kisansu na rashin imani ne, sai na wahala na sani kafin a zare raina. Wayyo ni John na shige su ku taimake ni, na rantse na fi son mutuwar salin alin wayyo. Ya faɗa daidai yana ja da baya, zombie ɗin ya sake shi ya faɗi ƙasa yana bin sa. Kai kallon ma fuskar zombie ɗin wani tashin hankali ne. Cak ya ji zombie ɗin ya daina bin sa, da sauri ya ware idonsa, ganinsa gab da shi, sai dai me? Kokawa yake ya ƙaraso kusa da shi ɗin, amma an riƙe sarƙar da ke ɗaure da hannunsa wacce ya kwance, an riƙe sa da ƙarfin tsiya. Waigawa John ya yi ganin Fu'ad ne ya yi wannan aikin. Ai kuwa ba shiri ya miƙe yana kwasawa a guje, bai tsaya a ko'ina ba sai wajen motar nan wacce suka ajiye ta a bakin wajen, da kallo kawai suka bi sa. Fu'ad bai yi aune ba ya ji zombie ɗin nan ya yi wata irin kururuwa tare da janyo shi ya kai sa ƙasa. Zaro ido su Ibna suka yi ganin yacce ya fara tafiya, Fu'ad na ja da baya, yana zaune a ƙasan. Ji kawai Fu'ad ya yi an kwaɗe sa, ya idasa zubewa a ƙasa, sai shure-shure yake. Da mugun sauri ya miƙe shi ma yana bin Dr. Hana da kallo da ta kwaɗe zombie ɗin. Na gode kawai ya ce mata, tukun ya sake cewa ku biyo ni, da sauri mu bar wajen nan. Ai ko da azama suka rufa masa baya.
Suna zuwa inda motar take suka iske John ya wani rakuɓe waje ɗaya a cikin motar. Wani tsaki Hana ta ja, tana buɗe motar ta shiga suka fara tafiya. Sun yi tafiya mai ɗan dama kafin suka fita daga jejin. Wani waje suka tsinci kansu mai yawan kwazazzabo tare da tsirrai da ciyayi. Babu gida gabas ko yamma, ga gajiya ta yi musu mummunan kamu. Bakinsu ya bushe, miyau ma kansa da ƙyar suke haɗe sa. Ibna ba abin da take ji sai Hanan, don ma yarinyar akwai haƙuri da tawakkali. Idan ka ji ta yi magana to abu ne babba. Motar ce ta tsaya cak ta ƙi gaba ta ƙi baya. Dole ta sa suka sauka suka fara tafiya da ƙafafuwansu. Ga rana da ake kwanyarawa. Sun girgiza da ganin duk da dokar dajin da suke hakan bai sa sun daina ganin zombies ba. Ko ta ina suka bi zombies suke gani, wasu daga nesa wasu kuma suna kusa. Sai dai ka matsa ka wuce su, don ma ba su da sauri tafiyarsu a hankali suke yin ta. Sai idan mutum yana gab da su ne suna jiyo ƙamshinsa suke saurin cafke sa. Suna tafiya ba su tsaya ba har dare ya fara. Da ƙyar Allah ya taimake su suka iso daidai bakin wani ruwa mai gudana. A bakin ruwan suka samu wasu mashina guda biyu ajiye a wajen. Ga masu mashinan nan yashi a ƙasa an yi musu wani mummunan kisa. Zama suka yi a wajen suka ɗan huta. Ibna ta cire ma Hanan kaya ta yi mata wanka, duk da sanyin wajen, amma an daɗe ba a haɗu ba, ya sa ta ɗan watsa mata ruwan. Ai ko ta ji daɗinsa. Yarinyar sai ta ɗan warware ta kama tsallen murna. Su duka sun yi sallolin da ake bin su sun sha ruwan. Tukun John ya hau mashin ɗin Hana ta hau baya, sai kuma Fu'ad ya hau ɗayan tare da su Ibna da Hanan. John sun fara tafiya da gangan yake hawa kwazazzabo don Hana ta faɗo jikinsa. Wani dogon tsaki kawai Hana take faman ja. Can John ya saki wani murmushi yana cewa oho dai, duk abinki ni ne wanda zai goya ki, duk da ba haka kika so ba, so kika shi wancan mai kama da ifiritan farkon ya goya ki, to ga matarsa ya za a yi ya wani kula ki. Wata harara ta maka mai tana daga bayan ta ce, kai ni ba na ciki da shirmenka ka ji, an gaya maka matarsa ce ne, ko an faɗa maka ma son sa nake ne? Ahab ai ko baki faɗa ba ni nan na fahimce ki wallahi. Kuma da kike cewa wani ba matarsa ba ce, to da alama idan kika dube su akwai alamar ƙauna mai tsanani a cikin idanuwansu. Shiru kawai Hana ta yi, don ita wannan ba wani damun ta yi ba, tunda ta san ita dai ba son Fu'ad take ba. Idan ma ta ce tana son sa ai ya cancanta a so shi ne, tunda ba ta inda Fu'ad bai yi ba. Tsayayyen namiji ne mai ƙirar sadaukar yaƙi, ga shi da wani sihirtaccen kyau mai fusgar mutum. Kawar da tunaninsa ta yi da sauri tana girgiza kanta, kar ma shaiɗan ya yi mata wata huɗubar. Suna tafiya dare ya tsala sosai, amma hakan bai sa sun tsaya ba. Ga shi fitilar mashin ɗin ba wani haske gare ta ba sosai. Ga zombie a kan hanya ko ta ina haɗuwa suke da su, wai don ma a kan abin hawa suke, kuma tsula gudu suke. Don ma dare suna ɗan bi a hankali tunda hanyar ba wani kyau ne da ita ba. Suna tafiya sai su ji zombie ya cafke musu hannu, John ba abin da yake sai ihu, ga shi suna kan mashin saura kaɗan ya kayar da su. Da sauri Hana ta ce, wai kai wane irin mutum ne wai? Ba ka ganin yadda Fu'ad yake bin su a hankali su rabu lafiya saboda dare ne, ga shi muna a kan mashin. Ni dai na rantse kar ka sake ka kayar da ni, tom don wallahi ba yarda zan yi ba. Ai tuntuni dama na san sai kin yi kwatance da wancan Fu'ad ɗin, to ai ni da shi ba ɗaya ba ne. Idan kuma ba ki hawa goyon nawa to sai na sauke ki mu bar ki a nan. Ai sai dai ka yi, kai ne za a bari a nan, sai ka ban mashin ɗin ni na tuƙa, kai kuma ka yi tafiyar ƙasa, tunda dama ai tare ka gan mu. Shiru kawai suka yi jin wasu ƙarar wasu abubuwan da ke nesa da inda suke kamar tashin bam, saboda suna gano hasken tashin wuta bal-bal-bal, ga masifaffiyar ƙarar bam ɗin har inda suke. Ai gara ma a yi ta masu hakan 'yan wahalar zombies ɗin, a yi ta kashe su da shi, an rage mugun iri ai, cewar John yana washe baki. Tsaki Fu'ad ya saki yana cewa da ɗan ƙarfi, yacce zai ji shi ya ce,
Amma dai kai John anya kana da tunani mai kyau kuwa? Ta ya za a yi a yi ta tada bam alhalin akwai sauran mutane ƙila irinmu a ƙasar? Idan bam ɗin ya rinƙa tashi ya tashi da mu fa? Ni na fi so mu bar cikin ƙasar nan, idan ya so ya tashi ƙasar gaba ɗaya ma. Shiru John ya yi yana bin bayan Fu'ad da harara. Tafiya yankin azaba.
Domin kuwa su Fu'ad sun ji ta, su ne ba su tsaya ba sai da hasken asubahi ya fara ketowa, su duka sun jigatu ainun. Hanan ce kawai ta yi ɗan barci a rungumen da take a jikin Ibna. Sauka suka yi daga mashinan, suka fara takawa a ƙasa, saboda man da ke cikin mashin ɗin ya ƙare, nan ma ba ƙaramar tafiya suka yi ba a ƙasan, saboda sai da gari ya fara wayewa, hasken rana ya gauraye ko'ina. Suna cikin tafiyar da ba su san yaushe ne za su daina ba, kawai suka ji ƙarar jirgin sama da ke shawagi a sararin samaniya. Da sauri suka ɗaga kansu suna duban jirgin. Washe baki John ya yi da ƙarfi yake cewa, "La wannan jirgin na taimakon kai da kai ne, duk ƙasar da kake zai iya mayar da kai, idan wani bala'in ya samu cikin ƙasar da ka je. Allah ya sa amma bai cika ba, domin ƙa'ida ne da shi, bai wuce mutum 10 yake ɗauka ba idan ya cika, kuma ko mutum ɗaya ya rage wallahi ba su da tausayi, tafiya kawai suke su ƙyale ka. Allah dai ya sa ya ɗauke mu, idan ba haka ba kuma wallahi ni dai ba zan yarda a bar ni nan wajen ba." Ba wanda ya bi ta kansa, Fu'ad ya fara ihu da kururuwar tsaida jirgin, domin wanda suke ciki su hange su. Zuciyar Fu'ad ma sai addu'a yake Allah ya sa ƙarshen wahalarsu ta zo ne, ba ya so a bar kowa a cikinsu. Sun kuwa yi sa'a masu tuƙin jirgin sun hange su. Jirgin ne ya fara daidaituwa zai tsaya a saman, domin bai da damar saukowa, sai dai a zuro wa mutum igiya ya kama a ja shi ya yi sama. Hannu John ke ɗagawa yana ihu, ko jirgin zai waigo ya ɗauke su, domin babban tashin hankalinsa shi ne a tafi a bar shi a tsakiyar dajin nan. Fu'ad kuwa addu'ar shi ɗaya, Allah ya sa kada jirgin nan ya yi musu kaɗan, in dai har ya yi musu kaɗan to fa sai dai cikinsu wani ya haƙura, shi kam da ya tafi ya bar Ibna a wurin nan, gara shi a bar shi, ya san zai samu kwanciyar hankalin wani daga cikinsu ya koma gida. Kukan da John ya fashe da shi ne ya saka Fu'ad dawowa daga duniyar tunani. To masu saurare, bari mu dakata a nan.